Rayuwata, rayuwata, rayuwar magada annabawa malamai. A rayuwar kwakwai fadakarwa malamai, da abubuwan lura mi koyi yan uwa. Fitilu da ke haska mana hanya malamai, an gaida ku Allahu ya saka malamai. An gaida ku Allahu ya saka malamai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri mai take Rayuwata. Shirin Rayuwata shirin ne zai dinga gayyato muku manya-manyan malamai da mahukunta domin tattaunawa akan harkokin rayuwansu da tarihin rayuwarsu, karatuttukansu da gwagwarmaya da suka yi da rayuwa da kuma hidindimu da suka kaddamarwa addinin musulunci da kuma kasashensu. A yau insha Allah a tare da ni a cikin zauren wannan taro akwai babban malami, ubanmu, mahaifinmu, wato a Sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir, shugaban majalisar malamai na Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Akar Allah, muna maka maraba da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, a yau insha Allah ta'ala za mu fara ne daga shekara ta 1950, wato da ƙasar Najeriya, a kuma garin Gurum, wato jihar Plateau, inda aka haifi shi akramakallahu kenan. Malam, idan muka koma can baya, wato wuraren shekaru 63 kenan ko zuwa 64, kamar yadda muka bayani, nan ne aka haife ka akramakallahu, sannan muka faɗi sunan garin. Me kake iya tunawa malam a wannan lokaci, iyayenka da kuma abokanai da aka yi wasan ƙasa tare da su, da aka yi karatuttuka na farko tare da su? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To a gaskiya wannan mahaifatawa guri ne wanda yake a jihar Filato, ma mazaunan gurin kuma musulmi ne, Hausawa, Fulani, bare-bari, domin wata mahaɗa ce ta aikin kuza da mutane daga ko'ina cikin ƙasa Najeriya da waje suke zuwa a lokacin. Wato wannan guri bariki ne da yake tashe.
Masha Allah.
Kuma kakana shine Malam Nuhu, sarkin gurin, wanda yanzu gundumar da yake sarauta ana kiranta Pingana Chiefdom.
Masha Allah. Masha Allah.
Yana da faɗi gurin.
Na'am.
To mahaifina kuma asali mutumin jihar Kano ne, abin Kure Local Government, daga can ya je.
Na'am.
Kuma shi sarkin gurum ɗin ya ba mahaifina auren gyatumata Fatima.
Allah.
To don haka lokacin da na tashi, shi babana malami ne na karatun Alƙur'ani mai girma da ilimi, kuma har ila yau ma'aikacin gwamnati ne.
Masha Allah. Masha Allah.
Na fara kenan karatu tun daga gida. Abinda nake tunawa, lokacin da aka samu a makarantar Islamiyya, kusan su ne na farko a ƙasa Najeriya aka fara kafa tsarin makarantun Islamiyya, wanda malamanmu a wannan lokacin wani da ake kiransa Dr.
Na'am.
Dahiru Mai Gari, wanda Allah ya masa rasuwa.
Allah ji kansa.
Yana
Akar makalla, ban tarin fashin ka ba kafin mu kai zuwa ga wannan. Akwai wasu al'adu da kake tunawa na wancan lokaci da ake yi a wannan yanki, al'adu da ake wasu wasanni na da, ko kuma al'adu da wasu manyan mutane tsofaffi suke yi na taro a ci abinci tare, irin waɗannan al'adu da sauransu.
To a lokacin da muka tashi, wato akwai abin da ake kira maciya.
Masha Allah.
Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mutane suna da maciyarsuwa na maciyarsuwa na maciyarsuwa ne. In an zo za ka zo ka tarar da mawadatan ciki da matsakaita wajen samu da talakawa, kowa za a fito da abinci Daga gidansa sai a taru gaba ɗaya a maciya a ci.
Na'am. Sarki. Masha Allah.
To wannan maciya ɗin ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba, haka ake yi. Sai bayan yanzu nake tuna muhimmancin wannan abubuwa, domin za a kawo abinci mai miya ta lami ta gauta daga gidan talaka, a kawo farfesu daga gidan mai samu.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
To sai ya zama talakan da baya iya samun nama, albarkar ciyayya ɗin nan ya ci nama.
Allahu akbar. Masha Allah.
Shi mai hali da yake cin kayan maiko da yawa, albarkar talaka ya ci gauta yanda zai wanke ciki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To duk na san akwai wannan. Kuma akwai wato al'adu na wancan lokaci, ko in ce ɗabi'u masu kyau ne.
Na'am.
Akwai manoma a ciki, sai ka ga wata rana 'ya'ya samari sun tafi gonar ɗaya daga cikin abokanan babansu, sun je aikin gayya, ba tare da kuma shi ya neme su ya gayyace su ba, balle ma a yi tunanin ya biya kuɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah.
To kaga akwai wannan.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai makarantu na allo na kaza, ko ina ana taruwa ana karatu. Sannan akwai wasanni da yara za su taru musamman ranar Alhamis.
Na'am. Masha Allah.
Ana wani abin da ake cewa turna, da za a taru yara su ɗaya ya riƙe wata igiya, saura a tara gwaddina,
Allahu akbar. Masha Allah.
wanda duk ya zo ya fyauce guda ɗaya ya fita a guje, in baka taɓa shi ba to ya sha.
Subhanallah. Masha Allah.
To kaga ashe wato koyawa mutane ƙarfin zuciya ne da wahala da fita a gujen jini ya tsinke da sauransu, sai yanzu muke gano wannan.
Na'am. Ƙwarai, ƙwarai da fa'idar su ƙwarai.
Sannan kuma akwai ɗabi'u na wani ya samu haihuwa, sai kaga an fito da abinci daga gidajen waƴansu, kuma a kawo masa wato kyaututtuka, ana ce ai iyalinsa ce ta sauka, gashi ai kaza, wani ma ya ɗauki rago ma ya ba mutum.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan kuma in an yi sai a dinga yanka naman ana kaiwa gidaje daban-daban ranar suna, duk akwai wannan a wannan lokaci.
Masha Allah. Masha Allah. Masu kallo ma mala idan za su ga suka kalli yanayin kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka, za su ga cewa tasirin wannan wasanni ya sa ga shekara 60 da kaza, amma har yanzu malam lafiya kalau, alhamdulillah.
Eh, eh, gaskiya na amin, amin.
To Allah ya ƙara lafiya malam. Malam, idan muka ɗan koma baya kaɗan akan al'adu da kai bayani akan su, wato fa'idojin su, misali yanzu kan maganan ciyayya da ake kuma a taro a dinga cin abinci, ka faɗa mana fa'ida ɗaya daga ciki, wannan mai kuɗi zai ci miya na gauta, shi kuma talaka zai ci miya da nama da sauransu. To ina gani da cikin fa'idoji malam kamar akwai haɗin kan al'umma, ya zamanto wannan talaka ya ci abinci da mai kuɗi, mai kuɗi ya zauna da talaka, an gama an yi hira, an yi munakashin matsalolin al'umma tare da su gaba ɗaya.
Gaskiya haka ne.
So shin wannan shi ma zai shiga cikin fa'idoji da aka samu a irin wannan?
Ya shiga kai tsaye, don haka abokanan mahaifanmu sai muna kiransu baba, domin mun gansu da mahaifan namu sun zauna tare.
Na'am. Allahu akbar.
Kai kaga abokin babanka, kaga yadda suke da sakin fuska da juna.
Masha Allah.
Saboda haka baban wane ma nawa ne, wan wane ma nawa ne, duk wannan ɗabi'u suna ta shiga.
Masha Allah.
Saboda haka sai zamanto ba dama wani dattijo ya fito da wani kaya zai isa gida, sai ka ga samari da dama sun taso suna rige-rige, baba kawo in kai maka, ba mai tuna cewa in ya kai za a ba shi kuɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
To duk akwai wannan.
Masha Allah. Mana a cikin wannan marhala akwai wasu abokananka da kake tunawa da su a wannan lokaci, kusancinka da su, kuna yawan wasanni tare, kuna zuwa makaranta tare, kuna dawowa tare?
Ƙwarai da gaske akwai su, maza har da mata, don a lokacin nan an yi aji na mata, an yi na maza.
Allahu akbar. Na'am.
To farko dai ina tuna wani aboki na Malam Muhammad da ake kiransa Malam Muhammadu Tanko.
Allahu akbar.
Kuma yanzu shugaba ne na Jama'atu Nasrul Islam na wannan yanki gaba ɗaya.
Masha Allah. Allah. Na'am.
Sannan akwai wani aboki na Malam Hassan.
Masha Allah.
Sannan kuma wato suna da yawan gaske.
Allahu akbar.
Amma duk yawanci da yake an tashi da farkon nan an yi karatu, waɗansu suna Kano, waɗansu suna ma ƙasashen waje.
Allahu akbar.
Sun yi shekaru ma a irin su America da sauransu, suna ba da wato darussa a waɗansu university kamar su Malam Salisu ɗan Alhaji Abdullahi da makamantansu.
Masha Allah. Allahu akbar. To malam, a wancan lokaci akwai ya shahara a arewacin Najeriya, wato ilimin addini, ana ƙoƙarin a dinga koya ma yara tarbiyya tun daga gidajensu. Waɗansu akan kai su makarantun allo, waɗansu kuma har aka kai su gabas kamar yadda ake cewa. To waɗansu kuma za ga cewa gidan sun da suka taso sun taso daga gida ne, wato iyayensu malamai ne, wanda daga nan suke fara koya musu karatu, daga nan suka kai su makarantar allo har su zo su shiga islamiyya da sauransu. To malam, kai wanne kai daga ciki? Ka ji gabas ne ko kuma a ɗazu na ji kamar ka fara bayyana cewa mahaifinku malami ne?
Dama mu mahaifinmu malami ne na addinin Musulunci, saboda haka a wajensa muka yi karatun Alkur'ani.
Allahu akbar. Masha Allah.
Ya kuma ware mana wato kwanaki na karanta fiƙihu da kuma abubuwa na
Hadisi da Masha Allah.
hadisi. To ranar da muke hutun karatu Alkur'ani ranar Alhamis da Juma'a. To ranar kuma yana zuwa yana karantar da mu fiƙihu, ƙawa'idi, ahadari, arba'un hadis da sauransu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da haka mu yawancin karatu ba inda muka je, kuma mu ba mu yi ma bara ba dan a gida muke.
Masha Allah, eh.
Saboda haka karatu tun daga irin su ƙawa'idi ɗin nan har zuwa risala a wajen sama muka yi tun kafin mu zo.
Allahu akbar. A'a, masha Allah.
Sannan kuma an samu a lokacin a islamiyya farko farkon fitowarta ne bata daɗe ba.
Masha Allah, eh.
Aka fara samu a ce aji ɗaya, aji biyu.
Eh.
To za mu je ga sashin maza, ga sashin mata.
Masha Allah.
Muna yi. Don haka mu mun tashi ne a gida. Ka gani nan ban san ma san da ni na san baƙi ba.
Allahu akbar. Masha Allah.
Na tashi ne kawai sai na ga na iya baƙi, ya aka yi na gane?
Subhanallah.
Sai na ɗauko wani abu da ana wani abu ana kiransa kundi.
Na'am.
Za ka yi rubuce-rubuce a sa ɗan wani ɗan littafi a mar bango da kwali.
Eh. Na'am. Eh.
Sai na ga wani rubutu na cewa da wani aboki na washi ɗan Dauda, Allah ji kansa.
Amin, amin.
Sai na ga na cewa yau da ni da ɗan Dauda muna da zama.
Allahu akbar.
To sai na ga da ajami na rubuta, na yaro ƙwarai da gaske, amma da na girma sai na ga rubutun ya yi daidai.
Eh. Allahu akbar.
To saboda haka ni ban san da na iya baƙaƙe ba, musamman na ajami.
Masha Allah, masha Eh.
Eh.
Masha Allah. Taib, daga nan malam, da ku fara makarantar Islamiyya. To bayan kun gama a nan ɗin kuka ci gaba har kuka yi mutawassita, ku zo kuka yi secondary school.
To dama da muka yi muna makarantar islamiyya a nan manyan malamanmu akwai Malam Ya'u, Allah ya ji kansa.
Na'am. Masha Allah.
Akwai Malam abin nan mai gari, Allah ya ji kansu duka.
Amin, amin.
Akwai Malam Umaru, duka sun rasu, Allah ya ji kansu.
Allahu akbar.
To ana cikin wannan hali sai aka yi wa mahaifina canji na aiki.
Masha Allah.
Sai aka ɗauke shi aka kai shi wato wani guri da ake kiransa Katako Amo, can kusa da Jingir.
Masha Allah.
To sai tashi ya ɗebe mu gaba ɗaya, yana da wani babban malaminsa da ake kiransa Malam Idi. Sai kai masa shawara, yaya to shi gashi yaransa na karatu kuma za a kai shi wani gurin da ba irin wannan makaranta.
Sarki.
Sai shi Malam Idi ya ce in ka tafi da yaranka, saboda shi tarbiyyar mahaifi tun da kai kana karanta da su wannan naka karatun ka daure ka ji gaba da ɗora su a kai, kar ka bar su su zama suna gararan ba.
Eh, ka ci gaba.
To sai ya tafi tare da mu.
Allah sarki.
Sai muka koma, sai a can kuma lokacin na jin na wadda shekara wajen 8 ko 9.
Masha Allah.
To sai aka sa ni a firamare irin ta gwamnati a Katako Amo.
Eh. Masha Allah.
To can kuma na fara firamare irin ta gwamnati a wannan a lokacin nan ita firamaren ana yin ta ne shekara 4, sai ce junior primary school.
Eh. Masha Allah. Na'am.
In ka ci kuma sai ka zo ka ɗauki jarrabawa a babban birnin jihar Filato Jos, lokacin ana cewa Jos NA.
Masha Allah.
To sannan kuma sai ka ci gaba daga nan Jos, in ka yi shekara 3 to ka yi senior kenan.
Na'am.
Dan a lokacin firamare na da wato shekara 7 ake yi kan a gama.
Eh, na'am. Masha Allah.
Sannan kuma mutum daga nan ya tafi zuwa sakandare. To a Katako Amo na fara yin firamare wanda aka sa ni a cikin shekara ta 1959.
Masha Allah. Masha Allah. Sai mun gode akramakallah. Malam, a kafin mu koma wannan inda ka je ka yi primary school na gwamnati, nan makarantar islamiyya da kuka fara, akwai wani malami da kake tunanin cewa ka yi ka tasirantu da shi, Wato yanayin karatuttukan shi da yanayin himman shi da yanayin wato kishin shi akan addinin musulunci da yanayin himma wajen da'awa. Don kowa duk wanda ya san ka malam ya san ka a fagen da'awa ne da himma da harkan da'awa. Ko wanda ya maka tasiri a wannan lokacin?
To waɗanda suka yi man tasiri farko tukuna mahaifina.
Allahu akbar.
Domin yana da wata irin ɗabi'a shi, wato suna karantar da mutane kuma yana yi wa mutane wa'azi.
Masha Allah.
To sai ya zamanto ina da sauƙin hali ainin, hatta abinci da ni da ƙanina wato tare da shi muke ci, muna kuma yara.
Allah sarki. Allah sarki.
Kuma ba ci haka kawai shiru ba, zai zauna yana hira da mu.
Allahu akbar. Masha Allah.
To sai ya zamanto mun tasirantu da za mu iya yin bayani a gaban wanda suka girme mu, tun daga babanmu ma muna hira da shi.
Eh, eh, na'am.
To akwai kuma Malam Umaru, akwai Malam Ya'u, sannan kuma akwai Malam Ladan.
Masha Allah.
Wa'annan su Malam Ladan su Malam Ɗahir Mai Gari sun zo har Masar sun yi karatu, suka je can kuma suna karantar da mu Islamiyya da sauransu.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Malam, idan mu koma wato wajen iyayenka, wato mahaifinka malam me ya kasance yana yi bayan koyar da karatu da wa'azi da da'awa da yake yi? Saboda yanzu ga da yawa malam idan aka ce mutum malami sai ga cewa wato shi bai damu ya yi wani harkan tafiyar da ayyukan rayuwar shi ba, ko noma ko kuma wani kasuwanci da sauransu domin ya tafiyar da harkokin iyalan shi.
To mahaifina ma'aikacin hukuma ne, mai karantarwa ne, manomi ne.
Masha Allah. Allahu akbar. Masha Allah.
Duk garin da muka zauna na tabbatar ba shekarar da ba a girban amfanin gona daga gonakinmu, kuma yana zuwa da mu muna aikin.
Na'am.
Daga nan muka koyi aikin noma, kuma yana kiwo.
Masha Allah.
Sannan kuma a dukanmu da mun fara tashi sai ya kai mu muna karatu, sai a koyar da mu sana'o'i. Da haka ka gani da kake gani na nan, wato ba dan ba a sa ikirari ba sai ce ƙwararren tela ne.
Masha Allah. Allahu akbar.
Na iya ɗinki irin na sace na gariya na kaza.
Allahu akbar.
Sannan kuma na yi ɗinkin zita huluna.
Masha Allah. Eh, na'am.
Sannan kuma na koyi ɗinki na zamani. Na iya irin su jacket har coat. A lokacin da nake na saurayi duk na yi.
Allahu akbar. Masha Allah. Eh, masha Allah.
Kuma sannan shi yana har yanzu yana haɗawa da kasuwanci, ya sari kaya ya sayar da sauransu.
Masha Allah.
Saboda haka mu ma da muka tashi na yi kasuwanci, na yi fatauci har jihohi daban-daban, in sai kaya daga arewa in kai Lagos in kai kaza, ina saurayi duk na yi wannan.
Malam, bayan ka gama sakandare kenan ko kafin ka gama sakandare?
Eh, bayan na gama secondary.
Masha Allah, masha Allah.
Yauwa, to sai lokacin da nake kamar wajen shekara 20 haka sai aka mun aure.
Na'am.
To da aka yi mun aure din kuma sai na haɗa da kasuwancin, sannan sai kuma na fara na fatauci.
Allah sarki. Masha Allah.
Har ma da yake na iya harkoki na lissafi da sauransu da aka abin nan, sai aka ɗauke ni aka sa na aikin kamfani.
Na'am. Allah.
Muna sayan gyaɗa, muna sayan auduga, ana kiran mu kotun baya, wato masu sayan auduga da gyaɗa duka duk na yi waɗannan abubuwa.
Allah sarki. Eh, siyan auduga kenan, eh. Masha Allah, masha Allah.
In an yi aka yi watanni aka gama, sannan a zo a yi lissafi a ga abin da aka ba mu, a ga abin da muka sayar. Duk na yi waɗannan.
Masha Allah, masha Allah.
Eh.
Malam, yanzu a zamanin nan za ga samari, za ga ɗan shekara 20 ko 21, 22, za ga suna zaune wato suna tunanin iyayensu ne ya kamata su dinga ɗaukar nauyinsu. Maimakon su dinga yin irin da kai malam kuna ɗan wasu abubuwa ɗinki da wasu sana'o'i domin ku tallafa ma iyaye ku dinga tafiyar da ayyukan rayuwa. Wani shawara za ka ba samari malam wanda suke irin wannan shekaru, shekara 20, yadda ya kamata su haɗa wani ɗan wato wasu ayyuka da karatunsu wanda ba zai tasiri a karatunsu ba, sannan kuma ayyukan zai zama zai taimaka musu a cikin ayyukan rayuwarsu?
To alhamdulillahi, idan ka lura a ƙasashen mutum lokacin da muke abin nan, sai ka ga hatta mahaddata Alƙur'ani za ga mutum ya iya ɗinkin da manga, wata irin hula shigen wacce take kanka ɗin nan amma na hannu da sauransu.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
To ni a lokacin da muna ina wa'annan sana'o'in, ƙarshe akwai lokacin da aka yi wa mahaifina canji daga nan Jingir ɗin, aka mayar da shi wani guri wai shi Yalwan Losi a nan Jos ta Kudu yana aiki.
Na'am. Eh. Masha Allah.
Da ya zo akwai wani ƙani na shi Muhammadu Thamin, ya Allah ya masa rasuwa, yana sakandare ma ya rasu, Allah ya ji ƙasa.
Allah ji ƙanshi. Allah sarki, amin.
To sai shi baban namu an zo da irin babbar mota ta ɗaukan kaya, sai ya ce a'a, tunda ni da gidana da iyalina a nan, sai ya kira mu ya ce to zan tafi da Muhammadu Thamin kawai, ko ku zauna a gida.
Allah sarki.
Da ya tashi ya tafi nan, Kawai daga lokacin nan sai aka bani riƙon gida. Ni ne mai cefane da safe da rana da yamma,
Ƙwarai da gaske. Wai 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 wai.
amma ina ɗinki.
Eh.
To idan na je na yi sai in kawo. To daga nan na koyi riƙon gida.
Allahu akbar.
Da aka zo ikon Allah sai da ya wata 6 kafin ya dawo. A lokacin zauren gidanmu ma da na ga yana yoyo, sai muka zo muka warware jinkar, muka sake tsari.
Masha Allah.
Kawai sai ya zo ya tarar har duk lokacin baya nan.
Duk lokacin baya nan, ina can.
Ina ni ne nake kawo abubuwa na gida, iyalansa kuma mahaifanmu su kuma kowanne na irin nasa sana'a ta cikin gida ana ɗauka.
Iko Allah. Eh.
Ya zo ya tarar da zauren mu an gyara shi, yake cewa to sani Allah ya muku albarka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga mu a lokacin mu kowa na Allah Allah daga cikin abin da za ka yi ka taimaka wa mahaifinka kafin rabuwa, ko ka riga shi ko ya riga ka, don mutum ya samu wannan ladan.
Eh. Masha Allah. Malam, ban tare numfashinka ba, wannan gaba da muke magana akai tana da muhimmanci sosai, amma za mu ɗan je hutun rabin lokaci sai mu dawo mu ɗaura.
To madalla.
Yan uwa masu kallon mu, kada ku yi nisa, ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci sai mun dawo insha Allah.
Rayuwata, rayuwata, rayuwar magada annabawa malamai. A rayuwar kwakwai fadakarwa malamai. Rayuwata, rayuwata, rayuwar magada annabawa malamai. A rayuwar kwakwai fadakarwa malamai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, barkanmu da dawowa. Akramakallahu, kafin mu je hutun rabin lokaci ka kasance kana ba mu tarihin yadda lokacin da aka ma mahaifinku transfer ya bar maka wato sha'anin gida da riƙe al'amuran gida da cefane da kuma sauransu.
Gida. Ƙwarai kuwa.
To daga nan za mu ɗaura saboda masu kallon mu na san sun ba wannan gaba muhimmanci sosai.
Gaskiya ne.
Na'am, saboda darasa da suke ciki.
Gaskiya ne.
Na'am shekh.
To alhamdulillahi, kaga ashe koyawa mutum sana'a
Na'am.
ya zama ba a manta da karatu ba da farko.
Na'am.
To yana da muhimmanci, domin a lokacin nan da a ce ba sana'a, shi ma ba zai fara tunanin bar min gidan ba.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
To sannan kuma idan babu tsari na biyayya tsakanin na gaba da baya da tausayawa ta tarbiyyar mutum, da wannan duk bata taso ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma lokacin da na gaya maka an yi min gida ɗin nan iyali, akwai wani abu da yake mai wuya yanzu a gurin mutane.
Na'am. Na'am.
To mu yanda aka yi, mahaifina kansa wato ba shi ya kawo shawarar wa yi min aure ko ya ce zai yi min ba.
Allahu akbar.
Wato mahaifiyar mahaifiyata sai ta kira shi, sai ta ce ka sa Saniya ci ya nemi wacce, domin na ga suna da kyakkyawar ɗabi'a da lafiya da sauransu, ka ce ya je zance da ita.
Masha Allah. Allah sarki. Masha Allah. Allahu akbar.
Kaga babana ma tukuna shi ma umarni aka bashi.
Bai shigo ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Ni kuma da aka zo kawai sai aka gaya mun, ni kuma ban da wani abu nan sai tafiya.
Ba ma magana mu sai tafiya ƙwarai.
Don zan tafi ma sai a ɗauko sule 5 a bani a ce idan ka je kai zance da ita ka bata daga gida.
Allah sarki, subhanallah.
To kaga yanzu idan mutane yawanci sun raina hankalin na gaba da su, sai mutum ya ce sai abin da ya ga dama.
Shi ya dama shi zai yi ƙwarai.
To shi kuma yana yaro, abin da babba ya hango wato a zaune, wani lokacin yaro ko ya hau kan rimi ba zai iya gani.
Gaskiya ne.
Wallahi mu kuma sai muka yarda. Sai na ga wani ikon Allah. Ni a lokacin nan ban zaci zan kai ga man auri mata ma su kai biyu ba kuwa.
Allahu akbar.
Sai ta zamanto gashi har na kai ga huɗu.
Masha Allah.
Ashe haƙurin nan wata rana kuma sai ka zo gashi tun kana yaron an ka sami iyali, ranka na so an maka zaɓi, sannan kuma sanda ka zo kuma kana son har yanzu kuma ka sami 'yancin ma da za ka nema da kanka, ga na biyu ga ta uku ga kuma wani abin sha'awa, duk iyalan nan nawa ba wacce na taɓa sakewa ta fita ta bar gida, ko wacce tana nan ita ta goya 'ya'yanta.
Eh, da kanka eh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Matan da na aura a cikin duniyan nan guda huɗu ne, to sai ɗaya ta rasu, sai kuma na sake auro ɗaya, sai ya zamanto yanzu ma huɗu ne.
Allah sarki. Allahu akbar.
Da haka an haɗa su gaba ɗaya, tunda ba a zama da mata su wuce huɗu.
Sai huɗu eh.
To na yi huɗu ta farko, ɗaya da ta rasu na sake auren ɗaya.
Sai ka ce masha Allah.
Allah ya ji kanta, ana kiranta wato Fadima.
Allah ya gafarta mana.
Dukkansu ba wacce na taɓa sakewa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga abu ne wanda yake shi ma wannan yana da kyau a gane. Amma fa ka san Ma'asumi na ƙarshe shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To da haka kaga ba dama in ce ba na musu laifi, ba dama a ce su ma ba sa mun.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To don haka sun yi haƙuri da ni, saboda haka suka iya ci gaba da zama.
To malam, baka gani cewa kasancewan biyayya da kai tun farko da aka maka zaɓi kai biyayya a wannan lokacin, sannan kuma da ƙarancin shekaru, wannan da albarkan biyayya da kuma wato ƙarancin shekaru a wancan lokacin yasa har zuwa yanzu ka samu wato ƙwarewa a cikin harkan zamantakewa da mata da sauransu, wannan kana ga yayi tasiri a cikin kawo zaman lafiya?
Wallahi ya yi tasiri. Tasiri ɗin nan shine shi ilimi a sashi a cikin aiki. Mahaifanmu da suka karanta addini sai suka yi ta ɗora mu akan tarbiyyar ta musulunci wadda cikinta ba kure.
Allahu akbar.
Mu kuma Allah ya rufa mana asiri muka yadda. To da aka zo aka yi auren sai ya zamanto saboda riƙon da suka yi mana na fahimtar juna, kafin ka ji an yi faɗa a gidanmu rigima da wahalar mamaki.
Na'am. Allahu akbar. Allah.
To yanzu ga misali iyalai na guda huɗu ne, amma wata rana sai ka je ka tarar da amarya na ɗaurawa uwar gida ƙunshi, ko kuma uwar gidan na ɗaura mata saboda jituwa, saboda jituwa ba faɗa ba wani rikici.
Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Alhamdulillah.
Saboda muhimmanci duk wanda zai riƙe muta iyalai, wato kar ya nuna musu bambanci, ka kira wata bora wata mawa ba kyau.
Na'am.
Ni da kaga ganau ne ba yau ba, na ga irin nasarar da Allah ya ba mu wajen zama da iyali ana abin nan. Wani lokacin zai zo sai in kira ita uwar gidan, sai in danganta ta da gidan, sai ce yar gari kaza, kin tuna san da muke zauna muna taɗi da ke a guri kaza, sauran suna dariya ta tana.
Allah sarki. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wata ran sai in gaya wa amaryar haka, wata sai ya zamanto ya'yan in ka zo ba za ka ce waye na wannan ɗaki waye na wannan ɗaki ba.
Allah sarki. Allahu akbar. Ƙwarai da gaske.
To haka babanmu ya riƙe mu, ya bar mu mu 15, amma gaba ɗaya duk da cewa sun zama manyan mutane, muna da doktoci na magani, muna da na kaza, amma an ka zo gidanmu har yanzu ba mu da rigimar wane ɗan ɗaki wane ne wane ne.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar. Masha Allah.
Haka babanmu ya riƙe mu, kuma sai Allah ya rufa mana asiri, mu ma namu iyalin gashi sai suna tafiya haka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh.
Malam, a nan nake ganin masu kallon mu za su ɗauki wani darasi, wato yanayin zamantakewa da iyali misali. Yanzu kamar yadda in masu kallo suka ji da tarihin da malam ya ba mu, yakan yi wasa da iyalan shi a cikin gidaje.
Ƙwarai.
Wanda yayin da za ga cewa ga wasu na in ya shigo gidan shi kaman za a yi yaƙi a cikin gidan shi, ya shigo kaman soja, in ya gyara murya dole kowa ta shiga ɗaki ta zauna, 'ya'yan shi ba jituwa tsakanin abin nan.
Ƙwarai. Na.
Wani kira malam zai yi a wannan waje saboda zamantakewa da sauransu?
A wannan gaskiya tsarin musulunci mu duba fa, wato Allah da ya ce khalaqa lakum min azwaj min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Min anfusikum azwajan. Eh, litasu. Masha Allah. Eh, ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allahu akbar.
Allah daga cikin mu ya halitta mana matanmu, saboda haka matar mutum mutum, shi ma mijin nata mutum.
Allahu akbar.
Wato sannan ya ce dan mu nutsu zuwa ga junanmu, kaga ba dan mu tada hankali ba.
Gaskiya ne.
Waje ala bainakum mawaddatan, ya sanya muku soyayya.
Allahu akbar.
To kaga soyayyan nan ka nuna wa matarka kana son ta addini ne.
Allahu akbar.
Saboda haka kar ta zo ta yi ado ta wuce ka, ka yi kaman ba da kai take ba.
Subhanallah.
Kai ne fa kawai mai gidanta, ba a yadda lokaci guda ta auri maza biyu ba.
Ƙwarai da gaske.
To da ta zo ta yi kyali za ta wuce ka, ka ce kai wance, amma yahudan nan ta miki kyau.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Kaza kaza, wallahi kin burge ni. To me matsala a gurinka dan ka faɗi wannan?
Allahu. Babu komai.
To sannan ita kuma za ta ji ƙarfin gwiwa, gobe ta sake yi.
Gobe ta sake yin irin shi. Ƙwarai da gaske.
Na taɓa tunawa wata rana na sa tufafi na na gyara na gyara zan taho, da zo zan fita sai uwar gida ta ga rawanin bai yi min ba, sai ta ce kai wannan irin kuma ɗaurin rawani ne kamar sarkin ƙauye. Na ce to sarkin ƙauyen ne.
Kana gana Allah sarki.
To da na fita ƙofar gida wannan magana da ta gaya min, sai na je na ga kai, na ce watakila fa da gaske ke.
Eh. Allah sarki.
Sai na dawo na ce ke dai kin gani na ta na yi rawani na kin sa dole in kwance.
Eh.
Ta ce to ka je da shi haka mana in ba tsoro ba.
Allah sarki.
To sai na zo ne ka ga wato hulɗa ce mai sauƙi, in an ga abin ka bai maka kyau ba a gyara maka, in ma ka ga ba ta yi maka gyara.
Ƙwarai, eh. Alhamdulillah. Gyara ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Masha Allah. Amma idan muka ɗan koma baya, ka yi bayani a baya cewa kana safara, kana ɗan wato kasuwanci da sauransu, har ku kasance kuna lissafi da sauransu. Malam, a wani lokacin har shin ka kasance kana yin da'awa a wani lokacin, ko kuma kawai kasuwancin kake yi sai daga baya ne ka fara kan da'awa, ko kuma kana haɗawa ne in da aka samu dama a kira mutane zuwa ga addinin Allah?
Wato a lokacin ina haɗawa da Wa'azi, da'awa.
Allahu akbar.
Ina tunawa lokacin da na je wani guri a ƙasar Yarabawa ana kiransa Ikoro Ekiti.
Na'am. Na'am.
Local government ɗinsu ana kiranta Ijero Ekiti.
Masha Allah.
To na shiga wannan laba ɗin, na yi wata 2 a ciki.
Masha Allah.
Ina sayan goro ina kawowa, in kai Kano, in kai Huntuwa, in kai kaza. To sai na ga ya kamata in yi wa'azi. In na je masallacin juma'a na tambayi liman izini, in tambaya sai aka ce an bani dama.
Na'am. Eh.
Sai yanzu in yi wa'azin juma'a.
Allahu akbar. Masha Allah.
Da mutane suka gana wa'azi kuma sai suka ɗauko littattafa. Sai a zo a biyo ni ran da na dawo daga Kano da mai na buɗe makaranta a garin.
Eh. Masha Allah, masha Allah.
Sai na karantarwa da tsakanin wato bayan an yi sallar isha har wata rana mu kai ƙarfe 10 na dare. Yanzu duk mutanen garin in Allah ya sa suka ga wannan za su tuna lalle mun yi haka da su.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
To ga lokacin ina karantarwa, ina wa'azi, ina fatauci.
Allahu akbar. Malam, wato kaga tasirin wato tarbiyya da iyaye suka bayar kenan, wato jajircewa wajen koya muku karatu, littafai har aka yi har risala da dai sauransu littafai da aka karanta.
Eh, eh, ƙwarai. Wallahi. Ƙwarai, ƙwarai.
To Allah ya saka da alheri malam. A wannan gaba malam, ko akwai wasu mutane da kake tunawa ko kuma wani abu da ya faru wanda baka mantawa da shi a wannan gaba?
To gaskiya a wannan kafa gabar shine wato shi mai gidan da na zauna a gurinsa ana kiransa Alhaji Dogo Ɗan Maida.
Wannan Masha Allah. Na'am.
Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Ko ya mutu ko bai mutu ba dai Allah ya ji kansa.
Na'am. Amin, amin.
To na ya riƙe ni da amana.
Masha Allah.
Sannan mutanen da muka zauna da su irin waɗanda suke mana ɗaurin goro su Alhaji Dauda da wani mutum mai gaskiya ɗan kamusho ne ana kiransa Malam Ahmadu.
Allahu akbar. Masha Allah.
Amma Malam Ahmadu nan ɗan kamusho ne na mota, amma duk garin Ikwaro don kace a Malam Ahmadu sai ya ce to mutum ne mai gaskiya mai cika alkawari.
Na'am. Allahu akbar.
Ba wanda yake koko in dai aka ce Malam Ahmadu ne ya faɗi magana sai ya ce to gaskiya ce, kuma ɗan kamusho ne.
Magana ta ƙare. Iko Allah.
To gaskiya ina tuna su, mun yi hulɗa da su ta alheri.
Masha Allah. Na'am.
Sannan kuma garuruwan da na je na taɓa kai goro mota guda na je Zuru da shi, na kuma aka ce ba kasuwa na zuba na kai Gumi. To wannan garin Gumi ɗin a ƙasar Zamfara inda garin su Malam a shiga Abubakar Mahmud Gumi.
Na'am. Na'am. Malam, eh.
To ina tuna wani wai shi Alhaji Salihu wanda shi ne mai masauki na, ya zo aka sayar da kayan nawa aka raba shi, aka ce sai bayan sati 2 a kawo min kuɗin.
Allah shi. Allahu akbar.
Na zauna kuma aka kawo min kuɗaɗen.
Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah.
To kaga akwai gaskiya a wannan al'amura ina tuna su.
Akwai gaskiya ƙwarai. Eh, malam, mun ɗan fara magana akan zamantakewan aure da yadda kai aure da sauransu. Ko za ka bayyana wa masu kallo wato matayenka da kuma wato ‘ya'yanka da jikoki da sauransu?
To alhamdulillahi mataye na yanzu mutum huɗu ne wanda guda biyu Hausawa, guda biyu Fulani.
Alhamdulillah. Allah sarki, masha Allah.
Kuma na da 'ya'ya rayayyu guda 36.
Masha Allah. Allahu akbar.
Kuma dukkansu ni ma ta mahaifin namu ne, ba wanda baya karatu.
Alhamdulillah.
Wayansu ma manya-manyan ma'aikata ne na hukuma, wayansu ma'aikatan rediyo, wasu kaza.
Masha Allah. Masha Allah.
To ba sai na wasa suna yi kirari da wane da wane ba.
A gaskiya malam, ni ma shaida ne ai daga cikin 'ya'yanka akwai wanda muka yi karatu da shi, Abubakar.
Yawwa.
Ai ajin mu ɗaya da shi a Sudan.
To ka gani. To alhamdulillahi.
Tare muka yi karatu ƙwarai da gaske.
To duk na mun yi wa'annan.
Masha Allah. To malam, akwai jikoki ne?
To jikoki ai saboda yawansu ma ba na iya ce maka guda kaza ne yanzu.
Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah.
Kuma wallahi kaga irin wa'annan abin da nake son daɗa tunawa mutane su daina ɗaukan farfaganda.
Na'am.
Kaga mai 'ya'ya 36 yanzu kaga wata ya mutsewa a gona.
Na'am.
Babu.
Abadan ko ɗaya.
Garau nake kuma na nan da lafiya, kuma ni na fi gwauro rashin sillimi.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yawa, don haka ba gaskiya ba ne a baka tsoro da iyali.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, iyali alheri ne.
Ƙwarai.
Kai dai kar ka ba su ba karatu, kar ka ba su ba aiki.
Wato kamar kira kenan da wato a maƙiya addinin musulunci suke cewa mutum da ya auri mata huɗu zai talauci da sauransu.
Waya na zai taɓe na kuma ka gani na gaba ɗaya abincin shekara ni nake nomawa.
Eh. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Ko bara ɗin nan na yi shinkafa sama da buhu 100, masara buhu 90 da wajen 5.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan kuma ina noma ƙananan abubuwan kayan miya, kuɓewa, kaza kaza.
Masha Allah.
Sai in zo in ci, in yi zakka, in ma yi kyauta.
Allahu akbar.
Kuma Daidai zan taho ɗin nan, sai ya zamanto aka ce an samu ruwan farko.
Eh. Allahu akbar.
Sai na je na ɗauki masara buhu 35 na kai kasuwa na sayar, sannan na ba da kuɗin ƙodago aka ci gaba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka abu ne mai sauƙi, kuma aikin noma baya da wahala.
Na'am.
Domin duk inda kai wata 3 to za ka yi girbi.
Allahu akbar.
To kaga wato a shekara in ka samu tsari na noma ma sai ka yi noma wajen sau 3.
Allahu akbar.
Ka ci, ka sha, ka yi zakka, ka bayar, kuma ka baiwa duniya gudunmawa.
Masha Allah. Allahu akbar. Kwarai da sai dama na so mu yi magana akan wannan gaba saboda mun ji an ce malam kana kiwo da noma da dai sauransu.
Ƙwarai, ƙwarai,
Wannan gaskiya malam abin farin ciki ne sosai.
ƙwarai.
To malam, ko za ka ba masu kallon mu shawarwari da yanayin da kake yin noman, duk da gashi gashi ayyuka sun maka yawa, ba ka samun lokaci da sauransu saboda harkokin da'awa da kuma sulhu tsakanin mutane da sauransu. Wani irin hanya kake bi domin yin noman? Kana hayan mutane ne, ka siya gona, irin wayannan hanyoyin ka ba su shawarwari da sauransu.
To da farko duk gurin da ka ji na yi noma, to saya na yi na biya
Allahu akbar.
filayen.
Na'am.
Kuma sai na ga a cikin shekara 5 zuwa 10 wato daraja fili ta ninka wajen sau nawa.
Allahu akbar.
Saboda haka na ba da shawara wanda duk yake da hanya, ka sai fili na noma, ka sai fili na gida, zai maka amfani.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma yana taimaka mun wajen saukewa 'ya'yana girman kai.
Masha Allah.
Don sai in ɗauke su wata rana mu je gona. Mutum ya ga ya je ya yi gona sai ta zubar mar da girman kai kuma ya mayar da shi mutum mai himma. To sannan kuma ina ɗiban leburori musulmi da wanda ba musulmi ba duka suna yi min wannan aiki.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma kaga a jikin nomar an rage wa ƙasa masu zaman kashe wando, tunda sun je sun yi aiki an biya su.
Gaskiya ne.
Kuma ba na yadda a bi ni bashi.
Allahu akbar.
Saboda haka wallahi sai in ga Allah yana samun albarka.
Masha Allah.
Hakan nan kuma makiyaya da na ba su wato 'yan shanu su yi min kiwo.
Na'am.
Na fara da sayan ƙwaya 3 wajen wani washi Alhaji Bello.
Na'am.
Na ce ina so in yi kiwo, ku ne Fulani?
Allah sarki.
Ya ce min to gashi in sayi abin nan, na je na saya a wajensa.
Na'am.
To sai gashi suna haihuwa suna ci gaba.
Allahu akbar.
Wato watakila ba da daɗewa ba ma zan fara fidda zakkar shanu. Ka san kwa sai sun kai 30.
Masha Allah. Kwarai da gaske. Kai malam, to Allah ya sanya albarka kuma Allah ya ƙara alheri, Allah ya sa musu albarka.
To insha Allah. Amin, amin. Amin.
Yan uwa masu kallon mu, a nan za mu je hutun rabin lokaci saboda ku ɗan miƙe kafa kuma ku ɗan sha ruwa don ku ci gaba da sauraron babban malaminmu wato Sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir. Wato ku ci gaba da kasancewa tare da mu sai mun dawo insha Allah ta'ala.
Rayuwata, rayuwata, rayuwar magada annabawa malamai. A rayuwar kwakwai fadakarwa malamai. Rayuwata, rayuwata, rayuwar magada annabawa malamai. A rayuwar kwakwai fadakarwa malamai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da dawo a cikin wannan shiri na Rayuwata. Kamar yadda kuka sani, muna tare da babban malamin mu wato babanmu Sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir. Akramakallah, muna sake maka maraba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ɗazu malam, kafin mu je hutun rabin lokaci mun fara magana akan wato abubuwa da kake kaman kiwo da kuma noma da sauransu. Wasu fa'idoji ne malam kake tunawa cewa ka samu a cikin wannan harkoki wanda suka ƙara maka ƙarfin gwiwa? Wani ne ya baka shawara ko kuma wato gado da kuka yi wajen mahaifi da kuka ga abubuwan suna tafiya, hakan yasa kuka ga kuma ya kamata a ce kun biyo wato hanyar da mahaifinku ya bi?
To alhamdulillahi, wato farko dai shawarar ta mahaifinmu ce, kuma ya sanya ta aikace.
Masha Allah.
Sannan kuma fa'idodi da na samu a ciki shine wallahi ka gwada ka gani in Allah ya baka dama.
Na'am.
Duk abin da ka yi na sana'ar hannunka in ka ci ka fi samun kwanciyar hankali.
Allahu akbar.
Wato sai ka ga kai ba wata wuru-wuru kai ba, sai ka ji daɗi. To akwai wannan fa'ida.
Na'am.
Sannan akwai fa'ida koyar da wasu.
Na'am.
Akwai mutanen da suka yi ta koyan wayannan ayyukan a jiki, wannan ma yana cikin fa'idodi.
Na'am.
To akwai wannan.
Malam, a shekara 1977 ka kasance malamin makaranta a jihar Borno, takriban in ban manta ba. Ya aka yi ka ce jihar Borno bayan kuma kai ɗan jihar Plateau ne? Wasu hanyoyi ne aka bi To transfer ne aka maka, aka ɗaga ka daga nan aka mai da kai can, ko kuma wani jarabawa ne aka yi domin a ɗauki malamai akan su wannan jihohi ɗin?
To a lokacin nan na malamin makaranta tun 1977.
Na'am.
To kuma sai na ga akwai buƙatan wato ƙarin karatu.
Na'am.
To a cikin tsarin gwamnatocin Borno da na Filato suna canjin ɗalibai, wayannan su ba da guda kaza a karantar da su a jihar su, wayannan su ba.
Na'am. Na'am.
To sai aka kawo mu akan wannan canjin.
Na'am.
An karɓi wasu daga Borno, mu kuma aka kawo mu daga Filato zuwa Borno.
Na'am.
To sai na zo ne wato Madrasar Dirasat Islamiyya Al'aliya da take nan Lamisla, nan da kusa da ƙofar Shehun Borno. Daidai wannan lokacin kuma na zo na kafa wata makaranta a wato gurin da ake kiransa Bulabulin a Maiduguri.
Masha Allah. Masha Allah.
To yanzu makarantar ta zamanto tana bayar da har diploma a daidai lokacin da nake wannan abubuwa. Don haka canji ne na ɗalibai ya sa aka ba da mu nan aka dawo.
Masha Allah.
Kuma daidai wannan lokacin ita kuma ma'aikata tana bani wato kuɗi na in ci in yi karatu ɗin, yawwa, tallafi daga hukuma.
Masha Allah. Masha Allah. Na'am. Masha Allah. To wani lokacin malam jarabawa ne ake yi a ɗauki mutum a kai shi wannan, ko kuma kawai duk wanda aka zo kawai duk wanda yake da son sha'awan wani abu yake zuwa ya kaddamar da kai shi?
A jarrabawa ce, jarrabawa ce aka yi jarrabawa sai muka ci.
Masha Allah.
Akwai wani malam yayana, Malam Muhammadu Awal, Allah ya ji kansa, shugaban majalisar malamai na Bassa Local Government.
Na'am. Amin. Masha Allah.
Sannan akwai kuma wani abokina Malam Abdullahi Mai Lafiya.
Masha Allah.
To duk a shekara ɗaya aka kawo mu.
Allahu Akbar.
Jarrabawa ce.
Na'am. Malam, kaman in ban manta ba a cikin tarihinka akwai cewa ka taɓa zama shugaban makaranta. Ka taɓa zama principal na wata makaranta.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
A wani shekara ne kuma a ina ne hakan ya kasance?
Wato ainihin makarantar nan ita ce Madrasatu Dirasatul Islamiyya Al'aliya, wata take nan kan layin Sarkin Mangu a Jos, Nigeria.
Na'am. Masha Allah.
Ta faro wannan makarantar daga gidan Sheikh Ismaila Idris.
Na'am.
Aka zawo aka kai ta nan, aka kai ta nan, sannan har ta zamanto hukuma ta amince da ita.
Na'am.
Bayan na fito daga jami'ar Bayero sai aka bani principal ɗinta, tunda dama ni malamin makaranta ne abin da nake nan.
Na'am. Na'am.
To na zauna a nan shekara 10 ina principal a cikin wannan makaranta.
Masha Allah.
Duk da cewa kuma ina wato ɗaya daga cikin masu wa'azi na ƙungiyar Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Na'am.
Bayan an kafa ta, tun da dama ni kuma mai wa'azi ne a Jama'atu Nasrul Islam tun kafin a kafa Izala.
Na'am. Na'am. Eh malam, kafin ka zama principal a wannan makaranta, shin ka taɓa kasancewa, kamar yadda muka sani, ka taɓa kasancewa malamin makaranta? Komai kasance kana karantarwa a wannan makarantu?
Eh,
Me kake karantarwa?
a lokacin addinin Musulunci nake karantarwa.
Eh, masha Allah, masha Allah, eh.
Addinin Musulunci nake karantarwa.
Masha Allah.
Duk da cewa a lokacin da na akwai lokacin da na samu wani ɗan tsakani nake ɗaukan madda ta Turanci ina karantarwa.
Na'am. Masha Allah, masha Allah.
To amma duk ni na fi son Larabci, na fi son addinin Musulunci.
Eh, na'am, na'am.
Don ni a irin nawa tunani, wato yawanci an ɗauko an yi mana mulkin mallaka, an ƙaƙaba mana wani harshe, ana nema mu zama namu ɗin ba ma ganin muhimmanci.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Da haka ma ba ka sani ba, ko jawabi ake da ni kafin ka ji na jefa kalma ɗaya sai ka ga an ɗau lokaci.
Allahu Akbar. Ƙwarai da gaske. Masha Allah. To malam, a wannan marhala akwai wasu da kake tunawa da su wanda kuka kasance kuna ayyuka tare a wani lokacin, ko aka tura ku ƙasan Borno tare, ko kuma ku ci gaba da karatu tare da su, ko kuna koyarwa tare da su a waɗannan makarantu?
Akwai mutane masu yawan gaske. Wato a ciki ɗin ne kaman akwai shi wani shi Malam Ɗanladi, yanzu yana Taraba.
Masha Allah.
Akwai Malam Haruna Yola, shi ma yana can Taraba.
Na'am.
Akwai Malam Ahmad yana Borno. Akwai kuma suna da yawa.
Allahu Akbar.
Gaskiya fi sabilillahi ba lokacin wallahi ka je ana kukan lokaci.
Eh,
Don haka dai akwai mutane da yawa.
ƙwarai da gaske. Masha Allah. Masha Allah malam, mun san ka yi wallafe-wallafe da yawa, akwai littattafai da ka allafa da yawa wanda masu kallon mu waɗansu ma sun gani daga ciki, waɗansu kuma ba su karanta ba. Akwai musulunci, akwai kuma musulmi a bakin aiki. Malam, me yasa ka allafa wannan littafin? Shin ka ga musulmai suna kasalanci ne wajen ayyuka, ko kuma suna saba alƙawura, ko kuma suna cin hanci da rashawa da sauransu, yasa Ya yunƙurar da kai, zaburar da kai wajen yin wannan littafi, ko kuma akwai wani dalili daban?
Wallahi wannan littafi ni gani na musulunci ya shafi rayuwar ibada da mu'amala da sana'a da hulɗa, kai dukkan rayuwa musulunci ya abin nan. Sai na ga to waɗansu sun ɗauka musulunci sai an shiga masallaci ko sai an je Maka ko sai ana magana.
Gaskiya ne.
Shi yasa sai na yi wannan littafin Musulmi a Bakin Aiki don ya taɓo rayuwa daban-daban daban ta musulmi, kuma a yaƙi zaman kashe wando ko kuma neman abinci ta hanyar da Islam bai yarda da ita ba.
Allahu akbar. Na'am.
To shi yasa ne wannan littafi Musulmi a Bakin Aiki, na yi shi juz'i na ɗaya, yanzu ina rubutun juz'i na biyu.
Masha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh,
Masha Allah. Malam, akwai littafi da ka wallafa a shekara ta 2007, wato Aikin Haji a Sauƙaƙe.
haka ne.
Wanda ni ana ganin cewa watakila ganin yadda mutane suka kasance suna wajen aikin haji, musamman mutanen nahiyar Afirka, wajen wasu abubuwa da suke wanda suka saba ma addini wajen aikin haji. Shin wannan shine yasa ka allafa wannan littafi ko kuma akwai wasu dalilai?
To dalilai ɗin dai shine na san duk abin da za a yi na musulunci to dole karatu ya riga shi, tunda shi ba kansa Alƙur'ani iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ya sauka kafin a ce wa aqimu salata wa atu zakka, wato da aikace aikacen hajji sai da aka kawo karatu.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
To sai na yi ta karanta littattafai na aikin haji, yanga waɗansu da yawa da Larabci aka yi su, wasu ma an yi da harsuna daban-daban.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Wanda aka yi da Hausan kuma sai ga duk yawancin sai a faɗi aikace-aikacen haji, ba a yawaita bayanin wanda ya kaza hukuncinsa kaza ba ne.
Na'am.
Sai na ga akwai wani gurbin da ya kamata in daɗa sanya shi da harshen Hausa saboda masu amfani da wannan harshen suna da yawa a duniya.
Ƙwarai da gaske.
To sai na rubuta, ina ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na yi wannan rubutu, wato Aikin Haji a Sauƙaƙe.
Na'am. Ƙwarai da gaske. A kuma shekara ta 2007, malam, ka allafa littafi wai a Taujihu Talib.
Eh,
Wanda wannan littafi shi ma mutane sun karanta shi kuma sun ji daɗin abubuwan da ka rubuta a cikin littafin.
haka ne.
Shi me yasa malam ka rubuta wannan littafin? Shin akwai wasu abubuwa da ke ganin ɗalibai ya kamata a ce ɗalibi ya sani kenan mai karatun addini, ko kuma akwai wasu abubuwa da kaga a cikin manyan littafai an ambace su a ƙanana kuma wanda ɗalibi, ƙaramin ɗalibi zai iya karantawa ba a ambace su ba, kaga ya kamata a tattaro waɗannan abubuwan domin ɗalibai su san irin waɗannan abubuwan?
Ƙwarai. Ƙwarai, wato wannan shine dalili, kuma har yanzu dalili na dai shine a tunanina ba wani gurin da yake wato tauhidi bai shiga ba a rayuwa.
Na'am. Na'am.
To kar mutum a zo a ruɗe shi a cikin kana karanta Larabci ba ruwanka da aƙidar Islam, ko kan kana karanta lissafi ba ruwanka da aƙidar Islam, ko kana karanta geography.
Ba.
To shine na ce to bari ni wani littafi Sahalul Ma'akaz mai sauƙin ɗauka wanda nan da nan za a karanta, amma a nuna maka Islam ɗin nan da tauhidi ya shiga dukkan fagen rayuwa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba wani gurin da za a ce ka yi wannan sana'ar amma kuma kana iya haɗa Allah da wani wajen bauta, ba daidai ba ne a yi haka.
Na'am.
Shi yasa na rubuta Taujihu Ɗalib, amma kuma da Larabci ne.
Masha Allah.
Sannan kuma ina so in sake ko fasartawa ko kuma wallafa mai kama da shi da Turanci da kuma Hausa, saboda fa'idar ta game a kowane harshe gwargwadon hali.
Masha Allah. Gaskiya. Wato malam, idan kana ambatan irin waɗannan abubuwa, idan na duba wallafe-wallafen ka wanda lokaci ba zai bari mu ambace su gaba ɗaya ba saboda yawan su, sai muga cewa gaskiya wato malam lokutan ku wato Allah ya sa mishi albarka da kuma irin tarbiyya da kuka samu da himma wanda a wannan lokacin baya samuwa. Yawan ayyuka da kuke fama da shi, yawan jama'a da mitin a nan, dawowa, tafiya tafiye tafiye da sauransu, amma kukan samu lokacin da kuke wannan wallafe-wallafe. Wani irin hanyoyi kuke bi don yin haka din? Da daddare ne kuke tashi ku yi, ko kuma a da watan Ramadan ne, ko kuma wani lokaci da kuke zaɓa domin yin wannan ayyuka?
Wato ni akwai lokacin da nake rubutu da daddare, akwai sanda nake yi da rana, akwai wanda nake yi a ofis, akwai wanda nake yi in an kai ni masauki ma a wajen wa'azi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wato ɗan damar da aka samu kaɗan kaɗan sai ka dinga yi, kana yi, kana yi, kana tarawa, sai ka ga sun taru sun yawa.
Masha Allah. Allahu akbar.
Shine haka nake bi.
Allahu akbar.
Eh,
Masha Allah. Wato kamar ka ɗauki tarihin wato magabata wanda za a ce mutum na tafiya akan dokin shi ko akan jakin shi yana rubuce-rubuce.
haka ne. Ina ɗan rubuta, eh, eh.
Kai masha Allah. Malam, idan muka koma baya akwai karatuttuka wato da kai daban-daban wato jami'a da sauransu, diploma da ka karɓa da daban-daban. Me za ka iya faɗa mana ko me za ka iya tunawa a cikin waɗannan marahil da ka bi na karatuka misali?
To alhamdulillahi, ni dai mafiya yawan karatuna na bi manyan maluma ne na yi. To kuma ganin cewa zamani ya kawo sai an bi abubuwan nizamiya ɗin nan.
Na'am.
Na yi ƙoƙari na yi irin firamare, na zo na yi higher Islamic, sannan na zo na yi shiga university, na karanta Hausa Arabic and Islamic Studies a Jami'ar Bayero.
Na'am.
Sannan kuma na dawo na ci gaba, duk wannan ina yi ne ina aikin hukuma.
Allahu akbar.
Ina kuma wayannan tattaɓa irin wayannan sana'o'i.
Na'am.
To sannan kuma na dawo na ga cewa ya kamata zurfafa abubuwan turanci shi ma, kada mu zo wani guri za a yi wa'azin da turancin ba ma iyawa ko kuma ana faɗa ban yi ba.
Na'am. Gaskiya ne ƙwarai. Na'am.
Na zo na shiga Jami'ar Jos, na karanta abin da ake kira language art. Na dawo kuma masters ɗina bayan digiri na farko, na koma na je kuma na karanta wato guidance and counseling, yadda zaka wajjaha mutane kuma a baka shawarwari, ka ba da fatawa ai kaza ai kaza.
Masha Allah. Mutane, na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To duka waɗannan kuma na yi rubutu kafin, kamar yadda ka sani, kafin mutum ɗalibi ya samu abin nan zai yi rubutu.
Ƙwarai da gaske.
To na yi kowanne, na yi rubutu. Wancan na guidance and counseling da zan fita, na yi rubutu da turanci akan aure, wanda shi ma ina so daga baya zan sake fitar da shi.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
In Allah ya yarda za a yi abin nan.
Masha Allah. Malam, akwai mukamai da yawa da ka riƙe wanda lokaci ba zai bari mu ambace su ba saboda yawansu. Kamar a shekara ta 2000 ka kasance kai ne mufti na Amir Hajj team na Najeriya gaba ɗaya. So malam, a wannan lokacin shin kana tuna wasu abubuwa ko kuma wasu matsaloli da aka samu wani lokacin, kuma da hanyoyin da kuka bi domin magance su? Domin yi bayani a farkon shiri cewa za mu wato yi magana akan tarihin rayuwanku da kuma wasu matsaloli da ku samu a rayuwa da kuma hanyoyin da kuka bi domin magance su, saboda mai kallo ya samu fa'ida yadda ya dace a dinga bi da mutane da kuma yadda ya dace a dinga musu wa'azi da nasihu, malam.
To alhamdulillah, wannan mukami a wannan shekarar ma ni har na biya kuɗin aikin haji na, na tafi Kaduna zan shiga jirgin sama. Sai aka bayar da sanarwa cewa an naɗa mu akan waɗannan mukamai mu zo.
Allahu akbar.
Lokacin wanda ya zama Amirul Hajji ɗin shine wato Sanata Mantu.
Na'am.
Shine ya nemi cewa tunda an naɗa shi, to lallai ina son a bashi dama ya ɗauki wanda zai zamanto mai ba su fatawa. Sai ya ɗauko sunana aka yi min wannan lodi.
Allahu akbar.
To na zo dai na ce to ko aya ɗaya na sani sai in je in yi, wanda ya gagare ni ma in je in tambayi zo in faɗa. To muka tafi tare da su.
Na'am.
Kuma na yi abubuwa da na lura da shi a lokacin.
Na'am.
Yana daga cikin abin da bayan mun dawo na rubuta na bayar cewa ya kamata aikin hajji a yi mar kwamishin wanda zai lura da shi, kar ya zamanto kullum in an tashi abu sai a wargaza shi, ko kuma a ɗauko wanda baya da masaniya a game da harkoki na addinin musulunci akan siyasa da komai a sa shi a wannan gurin, tunda abu ne da yake yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar.
Allahu akbar. Harkan, na'am. Na'am. Na'am.
To kuma har Allah ya taimake mu daga ƙarshe wannan abin ya tabbata, a kai kwamishin na aikin hajji.
Allah.
Kuma gashi muka duba abin da idan basira za mu ga an samu sauƙin abubuwa da yawa, tunda ɗori ne ba wargazawa ake kowace shekara ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Masha Allah. Malam, haka kuma a shekara ta 1997 zuwa shekara ta 2000 ka kasance kai ne National Vice Chairman na Ulama Council na Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wancan lokacin.
Ƙwarai, haka ne.
To malam, a wancan lokacin me kake iya tunawa wanda abokanan aikinka da kuma abubuwan da suka faru, manyan abubuwan da suka faru a wancan lokacin misali?
To alhamdulillahi, mu dai wani dace da Allah ya mana, duk mutanen da muka taro a ƙarƙashin wannan malami da Allah nufi da kafa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, to Sheikh Ismaila Idris, mun koyi daraja malami, domin ya baiwa a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi muhimmanci wato yadda baka tsammani a ƙa'ida ta shari'a.
Allahu Allah. Masha Allah. Allahu akbar.
Sannan kuma ya haɗa kanmu ƙabilu daban-daban, mun zama a wannan majalisa.
Alhamdulillah. Na'am.
To na tuna idan Duk abin da zai za a zo ya ba mu shawara, kuma mu zauna mu yi shawara ga baki ɗaya, kuma mu ba shi ya karɓa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya sanya mana albarka, abin ya zamanto an kafa mana, mun zo mun samu abin a sauƙaƙe, sai Allah yana ciyar da abin gaba.
Na'am. Masha Allah, Malam, a shekara ta 2000 ka kasance memba ne a cikin National Ulama Council of Nigeria, wanda abubuwan malam sun yawa sai a rasa wanda za a ɗauka ma a ciki. To a wannan gaba malam, me za ka iya ce mana a wannan lokaci National Ulama Council na Nigeria gabaki ɗaya, wanda na ga yunƙuri ne na haɗa kan al'umman Najeriya gaba ɗaya ko kuma Afirka gaba ɗaya, domin idan Najeriya ta gyaru, kamar nahiyar Afirka ta gyaru gaba ɗaya, saboda kamar yadda ake cewa Najeriya shine ita ce zuciyan Afirka gaba ɗaya.
Gyaru. Afirka, eh.
To malam, muke tuna a wannan lokacin wato ayyuka da aka yi domin ganin cewa al'umma ta ci gaba da sauransu.
Wato shine da farko dai muna zama da manyan malama daga kowaɗanne ƙungiyoyi daban-daban, ko da muna da bambanci wato na fahimta da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ya zamanto an taru, kowa ya ba da gudunmawarsa, tun da shi Islam ɗin addini ne guda ɗaya, yana da littafi, yana da wanda aka aiko da shi.
Gaskiya ne.
To sai mu taru mu yi ittifaƙi akan abubuwa wato daban-daban, waɗansu sun shafi harkar siyasa, waɗansu sun shafi harkar fatawa ta ibada da sauransu.
Na'am. Na'am.
To wannan shine kawai a dunkule abin da zan iya faɗa, wato an samu haɗin kai, wato ta abin da Bahaushe yake cewa da jini a baka ake zub da farin yau. To ko da da rashin jituwa a wani guri, to amma sai ka ga haɗin kan yayi, don wannan kuma ya taimaka al'ummar mu a ƙasa, wato na tahowa kurkusa, ko mutane dubbai sun gyaru daga wata matsaya zuwa kyakkyawar matsaya.
Na'am. Masha Allah. Malam, kana da abokanai da yawa wato wanda mukarrabanka wanda suke kusa da kai sosai, wasu malamai ne, wasu kuma ma'aikata gwamnati wanda suke kusa da kai a Najeriya da wajen Najeriya. Wato a Najeriya wanda tare ake harkan wa'azi da harkan da'awa, wasu kuma a ƙasashen waje wanda an haɗu ne wajen tarurruka, manyan manyan tarurruka da aka yi a ƙasashen waje. Misali, wa kake tunawa a cikin abokananka na Najeriya wanda kuke kusa sosai wanda a harkan da'awa yake haɗa ku?
Wallahi suna da yawa ƙwarai da gaske. Ni wato ɗan gata ne na samun mutane yardaddu.
Allah.
Sai dai kawai da yake abu ne ba ku da lokaci, ni ma ba ni da lokacin. Na ɗauko maka irin su Sheikh Sa'id Hassan Jingir, su Alhaji wato Abdulrahman, shugaban malamai na jihar ainihin Kebbi, irin waɗanda muka taho da su gabaki ɗayan nan, ga su ka ambata su ɗazu a wajen mun dawo nan Sudan, su Professor Abu Manga, duk ga su nan.
Masha Allah. Ƙwarai. Eh.
Sannan kuma muna da dai wato abokai da kuma maluma zan ce nawa da wato muke samun ƙaruwa daga gurinsu gurare daban-daban.
Allah. Masha Allah.
Akwai irin su abokanan aiki Professor Aliyu Dauda a nan jami'ar Bayero.
Masha Allah. Masha Allah.
Akwai kai suna fa da yawa wanda dai bai ji an faɗe shi ba, ba dan wai bai kai a yi ba ne, a'a, saboda lokacin ne.
Allahu akbar. Eh. A faɗe shi, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Malam, kaman shi Professor Abu Manga kamar a ƙasar Sudan.
Eh.
Yani ya za ka bayyana mana dangantakanka ko abokantakanka da shi, wato kusanci da kuke da shi da shi?
Da shi wato a cikin mutanen da na tsaye da zuciyata take tuna Allah ya hore mun wani masoyi, to Professor Abu Manga yana ciki. Kuma saduwarmu da shi sanda aka yi wani wato babban taro na conference na a duba kafa daular Usmaniya a Sokoto, an gayyace ni, shi ma an gayyace shi. Na rubuta abin da zan gabata, shi ma ya rubuta. To sai muka haɗu da shi a wannan gurin, sai na gan shi mutum ne daga Sudan, sai na zo na man Larabci, sai ya mun Hausa.
Allah sarki. Allah sarki. Allahu akbar.
Sai na ce, "Kai ma kana jin Hausa?" Sai ya ce, ai ni garinmu muna jin harshe uku a jihar Mayurno a Sudan. Ya ce muna jin Fulatanci, muna jin Hausa, muna jin Larabci.
Allahu akbar.
Asalinmu mu jikokin Shehu Usman Dan Fodiyo ne wanda suka yi hijira wato a zamanin zuwan Turawa da sa abin nan suka dawo ƙasar Sudan.
Masha Allah. Na'am.
To wannan shine alaƙar mu, sai da ta kai ga naje har garinsu can a bakin kogin Nil, wato na kwana na wa'azi a garin.
Na'am.
Sannan kuma ya kai ni har gidan mahaifinsa Kuma nan ya zo. Don haka mutum ne wanda yake Allah ya ba mu alaƙa mai ƙarfi ta addini da almajirci da soyayya ta fi sabilillah.
Allah sarki. Malam, gashi lokaci, wato kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa laifin daɗi karewa.
Eh, ƙwarai.
Malam, kana ba mu tarihi kuma kana ilmantar da mu da sauransu, amma lokaci yayi halinsa. Wanda idan muka ce za mu yi ambaci wato kyaututtuka da ka samu da abubuwa da kai musharaka a ciki, wato malam, awa 10 ko awa 20 ma ba zai ishe mu ba. To malam, Allah saka da alheri. Na so in baka minti 2 zuwa 3 domin ka yi kira zuwa ga masu kallon mu, amma saboda lokaci ya yi karanci. To Allah saka da alheri malam, Allah saka da alheri. Yan uwa masu kallon mu, Allah saka muku da alheri. Da fatan kun ji abubuwan da malam ya faɗa, kuma za ku yi amfani da darussa da ilimi da ainihin yake cikin tarihin rayuwar malam. Malam kuma na fatan Allah saka mishi da alheri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ci gaba, Allah ya ƙara taimaka musu wajen haɗa kan al'umma. A nan za mu dasa aya insha Allah ta'ala, sai idan Allah ya kai mu a majalisi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala saka da
Rayuwata, rayuwata, rayuwar magada annabawa malamai. A rayuwar kwakwai fadakarwa malamai, da abubuwan lura mi koyi yan uwa. Fitilu da ke haska mana hanya malamai, an gaida ku Allahu ya saka malamai. An gaida ku Allahu ya saka malamai.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.